Masu kallon mu da sauraron mu, barka da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV, wanda muka ƙirƙiro wani shiri wanda ake ce ma Gane Muna Hanya. A yau mun ziyarci Honorable Special Advisor, Honorable Yahaya Musa Waziri, wanda shine shugaban Zamfara Geographical Information System na jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Yawwa, barka Bahsan TV.
To alhamdulillahi, a yau za mu tattauna tare da shi inda zai muna bayanin wannan hukuma, tsagaran ayyukanta da kuma irin ci gaban da aka samu. Mai girma mai baiwa gwamna shawara, ga shi Allah ya kaddara ka samu wannan kujera, kuma kusan za mu iya cewa ka ɗauki watanni kana gudanar da wannan mulki. Wani ci gaba aka samu tun daga tsawon mulkin ka har zuwa yanzu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai yin komai a lokacin da ya so. Hakikanin gaskiya, ɗan jarida, lalle ka man tambaya mai ma'ana kuma wadda ya kamata kowa ya ji wannan amsar da zan bayar. Zamfara Geographic Information System hukuma ce ta adana taswirar jihar Zamfara, ma'ana gurin adana bayanai na sirri na gidaje, na filaye, na gonaki da sauransu. Wannan hukuma haƙƙinta ne ta ba mutum mallakar takarda, ta ba mutum recertification, ya zo yana da takarda wadda yake so ya sabanta. Wannan hukumar ZAGIS haƙƙinta ne ta zo ta yi mashi wannan takarda. Allah da ikonsa da buwayarsa da samun wannan gwarzon gwamna, jagoranmu, adalin shugaba wanda ya san darajar ɗan adam, ya kawo mana ci gaba. Me ya ci gaban da ya kawo mana? A zuwa tarihi, Allah ya sa jihar Zamfara da ba a ba da certificate, ana tafiya akan manual. Da mai girma gwamna ya zo ya ce to mu dawo ta wancan manual mu zuwa wajen digital. Idan ka aza motar ka a auto, ai kaga muna sa ran ba wani take-taken da giya ka sa ka yi abun ga dukkan wahalar jikinka. To haka mai girma gwamna ya zo inganta wannan hukuma. Da zuwa ta, Allah da ikonsa, mun je minting and printing a can Central Bank, sun buga mana takardu ne inda ake buga takardar kuɗi, can muka buga wannan certificate ɗin. Kuma wannan certificate ɗin, ina mai tabbatar maka da cewa dukkan ɗan Najeriya ita ce yake karɓa in ka tafi Abuja, ka tafi Kaduna, ka tafi KANGIS, ka tafi SOGIS, ka tafi NAGIS, ka tafi AGIS, ka tafi da dai sauransu, ga sunan da GOGIS. To duk ko ina ka tafi, in dai ka cika ɗan wannan wurin, ka cika duk ka'idodi, in ka cika hukuma, wannan takardar za ta baka. Saboda haka mu ma ita muke bayawa, ta mu ma mai quality ne, tana da features na security har kwara huɗu. Idan an baka ita, to lalle gwamnati ta yarda ta mallaka maka, kana iya hudda da banki kai tsaye. Banki ba zai bata awa 24 ba bai baka kuɗi ba. To saboda haka al'ummar jihar Zamfara, muna taya ku murna. Mai girma gwamna, adalin shugaba wanda ya san abin da yake yi, ya kawo mana da tsari mai kyau. Saboda haka a jinin kanka ne, ba a yi sati ba na saki bayani a gidan rediyo a cewa mutane su saurari gidajen rediyo, za su ji sunanakin waɗanda suka samu sa'a har takardarsu ta samu karbuwa, har mai girma gwamna ya yi approving nata. Saboda haka nan ba da daɗewa ba kuma 'yan jarida zan gayyace ku ku zo wannan farfajiyar, kamar yadda muka gayyato ku lokacin zuwan mai girma gwamna ya zo ya karɓi certificate nashi, ya ɗaga ma duniya cewa wannan certificate ita ce halistatta, kuma ya soke duk wata certificate in ba ZAGIS ba. Saboda haka zan sake irin wannan taro in gayyato ku domin ku zo ku ɗauki bayanan mutane in mun ba su, domin ku tabbatar cewa wannan certificate ta inganta wadda aka ba su, illa iyaka.
To masu kallon mu da sauraron mu da wayan za su kalle mu kai tsaye, muna tattauna tare da Honorable Yahaya Musa Waziri. Mai girma mai baiwa gwamna shawara, zuwa yanzu adadin mutum nawa aka yi ma wannan certificate?
Alhamdulillahi, Allah da ikonsa mai girma da boyaya, wanda duk komi za kai sai ka nemi cewa ya sa maka hannu a cikin al'amuranka. To saboda haka Allah da ikonsa ya sa mana hannu. A yanzu aƙalla muna da mutum 100 waɗanda Allah ya taimake mu LUAC ta zauna ta tantance su, kuma mun zo mun buga musu certificate irin wannan da na gaya maka. Na ɗauka na kai wajen mai girma gwamna. At any moment from now za mai girma gwamna zai sako min waɗannan takardodi, ni kuma zan kira mutanen nan in zo in gayyace su nan gurin, kuma 'yan gidan TV in gayyace ku, ku zo ku gani, a kira suna ɗaya bayan ɗaya, a ɗauki certificate naka a baka, sannan ku taya su murna. Domin mi taya su murna? Wanda ya mallaki wannan certificate ya rabu da mi? Ya rabu da faɗa, ya rabu da shari'a, ya rabu da wannan fili na ne, ni a'a wannan fili na ne. Da an baka wannan takardar, to ka tabbatar cewa kai lalle gwamnati ta san da kai. Kuma ko da wani abu ya kasance gwamnati ta biyo ta filinka, to lalle sai an yi magana ta kai ta fahimta. Ba wai haka kawai ba, baka da takarda ko takardar kashi, in gwamnati in ta tashi aiki kawai aikin ta za ta yi. In ka zo ka dame ta don dai tausayi na gwamnati, sai ta dan cakulo dan wani abu ta baka ka ce ka sha ruwa. Amma shi mai wannan certificate, lalle in za mu ma magana da shi, sai mun aje shi, mun ba shi ruwa, mun ba shi lemu, har mun haɗa mai da abinci, sannan mu ce to muna son mu yi magana da kai domin akan filin nan naka da gwamnati ta zo ta yi aiki, yanzu akan tsare-tsare ga abin da gwamnati ta ce a zo a yi maku. Saboda mi? Saboda ya bi ka'ida. Don haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, dama ta samu, mai girma gwamna wanda ya san darajar ɗan adam ya kawo maku ci gaba gagarumi. Don yanzu kana da wannan takardar, me ya hana ka da cin bashi hannun wani? Me ya hana ka kai wata 'yan murna? Gidanka kana ciki kai da iyalinka, filinka yana can, ba ɗauka shi za kai ba. Wannan takardar ɗaya ce fa, in ka kai ma banki za ku yi abu cikin asiri ruhi ba tare da kowa ya sani ba, sai dai makwabcinka ga kana ta harkokin arziki, kana ta kasuwanci, kaga ba kai yan murna ba. Mai girma gwamna bai yi taimako a nan wurin ba? Ya yi taimako. Saboda ya haka al'ummar jihar Zamfara, ku gaggauta zowa wannan certificate da mai girma gwamna ya ce mu bayar, tana da amfani gare ku. Komi duk abin da ka kai a duniya na aka sani dan jarida, wani lokaci in za a belin mutum sai ka ji a ce ina C of O. Ita kadai ta isa ta yi belin ka, ba sai ka gayyato kowa ba. C of O ɗin ga ta isa ɗaya ka kai ta banki a baka kuɗi ka ce kai ta huɗarka ba tare da wani ya maka shauti ba, wani ai wasu rubuce-rubuce wanda ma akalla wajen rubuce-rubucen a ce ba a cika wasu ka'ida ba. Ita wagga kana kai ta dama da ka'idar ta take, illa iyaka.
To mai girma mai baiwa gwamna shawara, ka yi maganganu tun daga ita wannan hukuma, ayyukanta da kuma irin achievement da aka samu. Idan mutum yana son ya yi wannan certificate yanzu, wani hanyoyi zai bi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗi. Idan ka zo nan gurinmu, za mu zo za mu baka form sai ka cike. Idan ka cike form, sai mu cike maka wannan tela. Ka ganta nan, bani ba kowa ita ya tafi da ita. Muna da tela tamu wanda muka buga, sai mu cike maka da kuɗin da ya kamata ka biya, sai ka ruga banki, sai ka je can ka biya, ba mu za ka ba ba. Sai ka je ka kawo mana duplicated. Banki sun ɗauki tasu sun baka ka, sai mu kuma sai ka zo sai ka kawo mana nan, ko ka yi photocopy, sai ka kawo mana photocopy sai mu aje. Ita ce za mu sa cikin fayil naka. Shaidar in muka ɗauki fayil naka muka kai wajen LUAC, Land Use Allocation Committee, waɗanda suke tantance fayilola, wanda mai girma gwamna ya ban musu wannan haƙƙi ɗin, su tabbatar da cewa eh lalle ba ai kure ba, sun yi satisfy naka, lalle duk ƙa'idodin da ake so ka cika tare da telar da ka biya kuɗi. To sai su yi clearing naka, file naka ya wuce. In ya wuce sai ina? Sai mu tura wurin buga certificate. Wajen buga certificate su ma su diba, su yi iya diban su, sannan certificate taka ta wuce. Da an buga an kawo mana, ni kuma sai in haɗa bayanai, sai in ɗauke su in kai wurin mai girma gwamna. Shi kuma mai girma gwamna ba abin da ɗaya zai yi. Ka ga nan gurin ɗaya mai girma gwamna zai ɗauki biro sai ya sa hannu. Da ya sa hannu shikenan, ta tabbata mi? Ta tabbata certificate. Saboda haka ya al'ummar jihar Zamfara, ina mai tabbatar muku da cewa duk bayanan da kake so suna nan. Yanzu gashi nan filin shi ne. Yanzu kana danna coding nan, za ta ɗauke ka ta kai ka Central Bank. Daga Central Bank za ta kawo ka Zagis. Daga Zagis za ta ɗauke ka ta kai ka hilin mutumin. Duk abin da ka sani, information na komai da sketch da komai da komai yana nan ne a cikin wannan takardar. Saboda haka wannan ci gaba ne mai girma gwamna ya kawo mana, kuma haka muna mai girma gwamna godiya akan namijin ƙoƙarin da ya mana, illa iyaka.
A tarihin wannan hukuma za mu ce ba a taɓa samun wannan ci gaba ba. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillah, ba iyawa na ba ne, iyawan Allah ne. Kuma dukkan abin da kaka yi, mutane suna maka roƙon Allah, suna sa maka albarka, to lalle za ka yi albarka. Ni ko a yaushe ina jin daɗi yadda al'ummar jihar Zamfara suke martaba ni, suke mutunta ni, suke gani na ina da mutunci. Ba iyawata ba ne, iyawar Allah ne.
Duk wanda zai cewa shi zai makai ne abu don ya burge jama'a, yana da wahala. Amma jama'a baka san ma ka burge su ba, su zo suna faɗin ka, suna yabo a kanka, wannan ita ce burgewa mai kyau. Amma duk lokacin da ka ce sai ka tsara domin ka burge jama'a, to wannan abu akwai aiki. Don haka ƙara ka yi aikin da Allah ya biya ka, amma da ka ce ɗan adam ya biya ka, to akwai wahala wurin biyawa. Za ku ta kewaye niyya da shi, shi bai biya ka ba, kai baka anshi ladan ba, sannan rayuka su ɓaci. Saboda haka ina godiya ga al'ummar jihar Zamfara akan kyakkyawan zaton da suka yi ma, kuma waɗannan addu'o'in su ne, ba nau ba ne, domin in mutanen ka, al'ummar ka suna maka addu'o'i, za ka yi abu mai kyau. To wannan al'ummar mu ta jihar Zamfara da mutanen baki ɗaya, addu'o'in da suka yi man su ne suke ta shiga jikina har Allah yake saita ni ina yin abu mai kyau. Na gode masu illa iyaka.
Mai girma gwamna, a kwanakin baya mun ga ya ziyarci wannan hukuma, ya yi ziyarar bazata. Menene dalilin yin wannan ziyara da mai girma gwamna ya yi a wannan ma'aikata taka?
Masha Allahu, mai girma gwamna ba ziyarar bazata ya yi ba, ziyara ce ya yi akan ƙa'ida. Mai girma gwamna ya ɗauki waya ya kira, ya ce gobe ina nan zuwa, ku shirya, zan zo in karɓi tau certificate domin in nuna ma duniya cewa an fara ba da certificate. Wa ya kamata ya fara buɗe wannan ma'aikata da karɓar certificate? Mai girma gwamna. To mai girma gwamna ya ce ku bari a fara da ni. Nawa ake bi na? Mai girma gwamna muka buga kuɗaɗen shi gaba ɗaya, ya je ya biya duk abin da ake bin shi, ya je ya biya. To saboda haka tunda mai girma gwamna ya je ya biya duk abin da ake so a biya, kaga me ya kamata? Ya kamata a bashi certificate nashi. Shi ne kuma ya ɗaga ma duniya ya ce to duk wata certificate ya yi cancel nata, duk inda za ka karɓa certificate in ba ZAGIS ba, kada ka kuskura wata hukuma ta ci gaba da bata certificate na mallakan wuri, kowace ce, in dai ba nan ba. To saboda haka a jihar Zamfara ko hili ya kai taka biyu, ba ka da ikon wanda zai baka certificate sai special advisor ZAGIS, Honorable Yahaya Musa Waziri, tare da cewa amincewa wa amincewa gwamna. Saboda haka muna aiki ne akan umarnin gwamna illa iyaka.
To abu na kusa da ƙarshe, mai baiwa gwamna shawara. Kasancewar yanzu misali ina da hili na rabin hili ko 50 by 50, na gina shi. Ka san galibi duk filayen da akwai yawanci ko gidaje ba su da wannan ƙa'idar. Ko ma dai akwai, mun ga cewa mai girma gwamna ya soke wannan ita ce certificate. Yanzu idan ina so, wani irin hanyoyi zan bi kuma nawa zan kashe dan masu kallon mu da sauraron mu san irin shirin da za su yi?
To, ɗan jarida, na yi baya ka sake dawo da ni.
Eh,
Kasan ku 'yan jarida kuna da akwai wasu abubuwa ne waɗanda ba mu son mu tona, amma tun da ka kai ni bakin bango, kana so ka ji zare da abawa, an ce ana so a warware zare da abawa, to zan yi wannan. Kuma ina son al'ummar jihar Zamfara ku bani hankalinku a nan. Muna da gazette wadda ta ba da mu umarnin cewa gida ko ya kai 100 by 100, 200 by 200, ya kai dai gida kenan ko, to ba abin da za ka biya, 40,000 za ka biya ka zo ka karɓi certificate. Sannan idan gidanka ya kai ba gida ba ne, kamfani ne, ya kai commercial, za ka biya 75,000. Idan gida ya kai industrial ne, ko ya zo ya wuce haka, za ka biya 150,000 ne, saboda ya kai ma'aikata, kuma akwai category na 100,000. To waɗannan muna da su. Don haka shi kuma category na 40,000 dama mazauni gida ne. Gida ko 25 by 25 ne, 40,000 za ka biya. Gida ko 100 by 100 ne, 100,000 za biya. Gida ko 200 by 200 ne, 40,000 za ka biya. Amin, 40,000 za ka biya. To saboda haka al'ummar jihar Zamfara, ku ji ne da kyau. Ba mu da wani agent da muka turo na ya karɓi kuɗi ko ya ce ZAGIS ta aiko shi. Mu in za a biyan kuɗi sai ka zo nan gurinmu, mu muke ofis ɗina ma telar take, ka ganta nan. Sai an zo an cira, an cika maka tela, an ce to ka shiga banki, ka ce ga kuɗi kashi, mu ce a'a, ba mu za ka ba ba, ka dai ruga banki. Haka mai girma gwamna ya ba mu umarni, sai ka kawo mana tela. Telan nan ita ce za mu sa a cikin fayil naka domin a yi processing cewa lalle ka biya, domin har ta kai a buga maka wannan certificate da hotonka. Illa iyaka.
To abu na ƙarshe shine, Har wa yau zan dawo baya, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara? Za ka ga mutum ya sai fili, ya kashe miliyoyin kuɗi ko ɗaruruwan kuɗi ya sai fili, amma yin wannan certificate ɗin sai ta buwaye shi. Kuma na kai faɗi fa'idodin yin wannan certificate ɗin, wanda ƙila ko da gwamnati za ta zo ta yi amfani da wuri mai certificate, yadda za a yi considering ko kuma za a kula shi, akwai bambanci da wanda bai da certificate. Ina so ka ƙara kira ga masu kallon mu da sauraron mu don su san cewa wannan certificate ɗin tana da ɗimbin muhimmanci don a garzayo a yi ta.
To, an ba ɗan jarida, ina so in tabbatar maka da cewa wannan tambaya ce mai muhimmancin gaske, kuma ka sani cewa ai sai ka ga ana yin abu da gaske za ka ɗauke shi da gaske. Ni ba ni yaudarar kaina, kuma ban yarda a yaudari wani, kuma ba a ƙarya da ni, kuma ban gaya mutum abin da zai ji daɗi wai dan in gaya mishi ƙarya gobe ta tashi. Wallahi ban wannan. Abin da Allah ya kai ma bawa a rufin asiri, Allah ya man. Tun tashi na, tun da ɗan ƙananan lokaci na, ni tun da na tashi, tun ina ɗan ƙaramin lokaci na, motar da mutum babban mutum zai ta ya hau, to ita ni na fara da ita a lokacin tun ina ɗan yaro na. To Allah ya man irin wannan rufin asiri, ba rasa ci ba, ba rasa iyalai ba, ba rasa muhalli ba. To me zai sa in ma ɗan adam ƙarya? A lokacin nan mutane ba su ga an yi shirin da kyau ba, kuma ba a yi shiri da kyau ba, mutum bai sa kuɗi ne haka kawai ya tai ya buga certificate, tunda shi ba mahaukaci ba ne. Amma yanzu da mutane suka ga cewa da gaske ake yi, to za ka ga mutane suna tururuwa. Ai na gaya maka, an kawo min, an tantance, an tura. Yanzu ga mutane nan suna ta bin layi, suna ta bin layi, suna ta biya. Ba don me ba? Domin sun san yanzu certificate ta hauka ake biya. Amma a lokacin ai duk labari ake yi, Alhaji. A ce za a baka certificate, ba a baka ba. A ce za a yi, ba a yi ba. Baka ga koma irin sample irin wannan ba, ina hankalinka zai kwanta? Kai da ka zo ka yi kanka bai fita ba, ina har za ka kawo wani? To amma yanzu fa certificate kaga an rubuta sunanka, kaga har an kai an buga, har ka kawo hotonka, har an yi komi naka, har an zo duk an yi sketching, an ɗauki wannan an kai ma mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna sa hannu nan ɗaya zai yi, a ɗauki certificate a baka. To ai kaga cewa dole za ka tabbatar abun nan da gaske akai. Amma lokacin ba wai irin wanka takarda ba, takarda ko ta kasa kashi baka ga inda ta bi ba, sannan mutane suna ta sinkin kuɗin su, ta ina za su yadda abun nan gaskiya ne? Amma yanzu Allah ya sani mu ba mu yaudara, ba mu yaudara, kuma ba mu son a yaudare mu, kuma duk abin da za mu gaya mutum, za mu gaya ma mutum gaskiya. Don haka al'ummar jihar Zamfara, ta dalilin ku ne, ban ga dalilin da zai sa ka sai gida miliyan 3 ba, ka sai hili miliyan 2 ba, ka sai hili miliyan 5, hili miliyan 6, hili miliyan 10, har hili miliyan 20 akwai. In dai ba ka kowa zama sakarkaro sakarkaro ba a duniya, ka ce ka kasa cire yar 100,000 ko 75,000 ko 150,000 da za ka yi ma abunka ka suturta shi, ko kuma 40,000 kacal da za ka cirewa ka te ka biya tax clearance bai wuce 10,000 ba ko 5,000 ba, sketch da za a maka bai wuce 5,000 ba, kwata-kwata ka haɗa takardar ba zai wuce 70,000 ba, ka riƙe kai da ka kashe waɗannan maƙudan kuɗi. A ya kamata kam da za ka sai fili kam za ka cire kuɗin takarda. Kana sai fili yanzu ma an kusa fara haka. In mutum zai san fili sai ya ce maka akwai takarda. In ka ce babu, ita ce to ya za mu, ya zan gane filinka ne na gaskiya? Za a zo gurin ko bayan ba nan ko bayan baran mu sai an yi wannan yadda ake yi Abuja. Za ka saye, sai mutum ka kawo, ka ɗauki photo copy ka bashi, ya tayyaci searching, a yi mashi searching da original, ya gano cewa ba kai za kai ba, shi zai zuwa da kai ne ya yi searching. Yanzu an kusa kaiwa haka nan a mataki a isko mu nan a ce ina son in sai hilin wane, ga certificate nashi ya ma photocopy, mu diba mu gani, mu buga a kwamfuta mu ce eh, hili na wuri kaza na wane na wane ne. Ya ce to ai ga information shi ne bakani. Mu ce to te ku ci da Legal search.
Legal search kenan.
To saboda haka al'ummar jihar Zamfara an kawo cikin sauƙi ne, saboda shari'un ga kai sun damu mai girma gwamna. Bai yiwa a ce ai ta shari'a shekara 20, shekara 10, wani ma har sai ka mutu ba kare ta ba. Ina dalili?
To mai girma mai baiwa gwamna shawara kenan, Menene fatanka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, ni fata na ga al'ummar jihar Zamfara, ina taya mu jaje ga baki ɗaya. Ba lehina ba, ba lehinsu ba, ba lehin kowa ba, haka Allah ya tsara mana. Don haka jama'a, don Allah mu tashi mu ta addu'a. Addu'a ta yi ƙarfin komai. Kuma irin wannan fatan alherin da al'ummar jihar Zamfara suke ma wannan gwamnati, da alfatan alkhairin da suke yi na wannan gwamnatin, Allah ya ƙara azata akan daidai, shi ake so. Dama in kana da abun ka tsine mishi albarka sai ya tsinu. Amma in kai mashi addu'ar kirki ba, ko ɗan ɗanka ne, ana so ɗan ɗanka duk za ka yi abu Allah ya shirya ka dai, Allah ya shirya ka dai. Domin me? Allah sai ya shirya maka abu. Amma bai yiwuwa ka tashi ka ce Allah tsine ma ɗan ɗanka. In ya tsinu fa, wa ya tsinu? Kai ne ka tsinu. Domin me? Domin yana cikin wani yanayi, kai za ka shiga cikin wani yanayi. To jama'a, don Allah don Annabi, shugabanninmu mu ci gaba da yi musu addu'a. Ubangiji ya Allah ya ƙara shirya mana su, Allah ya ƙara daidaita mana su. Kuma inda muka gani suna da kuskure, mu roƙi Allah, Allah ya dawo mana da hankalinsu akan wannan. Kuma a ƙarshen ƙarshe, ya ku al'ummar jihar Zamfara, ina godiya akan fahimta da mutuntawa da girmamawa da sanin darajar ɗan adam da yake tsakanina da ku, da fatan alherin da kuka yi ma mutunan nan dai naku, aminin nan dai naku, ɗan uwanku Honorable Yahaya Musa Waziri. Ina yi muku fatan alkhairi. Ubangiji ya Allah ya ƙara haɗa huskokinmu Darussalam. Na gode.
To muna godiya. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da mai baiwa gwamna shawara na jihar Zamfara, Alhaji Yahaya Musa Waziri. Muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu, saboda mun san akwai ɗimbin ayyuka amma ka saurare mu.
Na gode sosai.
Don haka idan mun san idan wani abu ya ƙara tasowa, mun san insha Allah ƙofar ka buɗe take, za mu zo mu ƙara tattaunawa tare da kai don a ilmantar da mutane kuma a faɗakar da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.